Alaihi wasallam, inda muke cikin ƙismi na farko, babi na biyu, muna fasali wanda yake magana akan abin da lalurar rayuwa take jawo shi, wanda aka raba shi gida uku. Akwai wanda ake so ya zama kaɗan, akwai wanda ake so ya zama mai yawa, akwai kuma wanda ake so shi kuma ya zama yana canzawa, wataran kaɗan, wataran mai yawa. Wanda yanzu muna zarafi na biyu, wanda ake nema ya zamo mai yawa, shi ba a so a samu kaɗan, inda muke magana cikin aure da abin da ya shafi auren daga makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا.
فقال عليه السلام: حبب إلي من دنياكم.
فقال عليه السلام, mai tsira da aminci shugaban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya faɗa: hubbiba ilayya duniya min duniyakum, an so yadda ni wasu abubuwa daga cikin duniyanku. A wani faɗin kuma ya ce hubbiba ilayya min duniyakum salas, an so yadda ni wasu abubuwa guda uku a cikin wannan duniyar taku, shine son mata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya sa mai son mata. In aka ce son mata, ba yadda aka ɗauke shi ko aka san shi ba. Soyayyar mata, in aka ce wane yana son mata, ba irin wannan ba. A tausayin mata da ganin mutuncin mata da girmama mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa mishi wannan. Sannan kuma da san turare. San turare, manzon Allah yana son turare, yana daga cikin abin da annabi baya juyar da shi. In aka ba shi kyauta turare, ko yaya aka ba manzon Allah turare yana karɓa. Har annabi ya ce turare kyauta ce ma kyautar masoya, in ji sayyidina Rasulullah. Bayan nan kuma ya ce an sanya a waju'ilat qurratu aini fi salati, shine na uku. Annabi ya ce an sanya sanyin idaniyata cikin sallah. Waɗannan abubuwa guda uku annabi ya ce an samu son su a cikin wannan duniya. Na'am.
فدل أن حبه لما ذكر من النساء والطيب.
Na'am. Fadalla ala annahu bihi yainu annahu bahu annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan yana ishara akan cewa soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mata da turare,
اللذين هما من أمر دنيا غيره.
wanda waɗannan abubuwan guda biyu yana daga cikin al'amarin duniyar waninsa. Wannan a wajen wani, wannan wasu abubuwa ne masu matuƙar girma da kima da daraja. Na'am.
واستعماله لذلك ليس لدنياه.
Shi kuma amfaninsa ga waɗancananka waɗannan abubuwa da aka ambata laisa bi duniyahu, ba dan duniyarsa ba ne. Ma'ana har matan da yake so da turaren da yake so da duk abin da kaga annabi yana so ba dan duniyarsa ba ne. Ba wani abu da annabi yake yi wai dan duniya, a yana yi ne dan lahira tsakaninsa da Allah. Ba duniya ba ta kai wata aba da za ta burge manzon Allah ba. An gane ai, ba wani abu da ya rage a duniya da za a ce annabi ya yi don duniya. A'a, in ya yi sai dai don karantarwa ko don faɗakarwa, don tunatarwa ko don tahziri ko don bishara sallallahu alaihi wasallam. Amma ba wani abu da zaka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan ne wai don duniyarsa. A'a, ba abin da yake nema a cikinta. Mai yabansa yake faɗa ko kaifa tad'u ila dunya daruratu man laulahu lam tukhrij ad-dunya min al-adami. Ta yaya za a ce duniya ta ruɗi Wanda da ba dan shi ba ita ma duniyar da bata fito daga rashi ba. Wa akkadat zuhuduhu fiha daruratahu inna darurata la ta'adu ala al-asl. Wannan zuhudin nasa sai da wannan lalurar sai ta tabbatar da gudun duniyar manzon Allah sallallahu alaihi, ta ƙara ƙarfafa wa mutane su gane gudun yadda annabi ke gudun duniya. Tunda ai cewa yayi warawa da tuhul jibalu shimma min zahabin an nafsihi fa'araha ayyuma shamami. Duwatsuna ne suka nemi su zamo gwal da dinare ga sayyidina Rasulullah, amma annabi sai ya musu kallon hajarin kaji, ya ce mai ina ruwana da ku? Dan kar ka ga an ce wa shadda min sagabin ahsha'ahu wadawa ta hatal hijarati kashafan mutrafil adami. Kakkaza ta wai da aka ce yana ɗaura cikinsa dan yunwa ne, a'a ba dan haka ba ne. In dan yunwa ne ai duga dutsuna nan sun zo dan su zama arziki da dukiya ya ce baya so, kaga ba dan yunwa ba ne. Wani karatun ne kawai ake so a fahimta. Sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ƙara masa yadda. Na'am.
بل لآخرته للفوائد التي ذكرناها.
Bari dai annabi yana amfani da su ne dan lahirarsa, lil fawaidin lati zakarnaha, daga fa'idodi wanda muka ambace su akan aure.
في التزويج.
Ma'ana duk wannan fa'idodin da muka faɗa akan aure, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba ainihin wai dan duniyar yake ba, shi dan lahirarsa yake yi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وللقاء الملائكة في الطيب.
Da kuma haɗuwa da mala'iku saboda turare. Ma'ana duk mai shafa turare to da'iman yana tare da mala'iku. Mala'iku suna son kamshi, shi yasa mai addu'a ake so ya dinga shafa turare. Ko kiyaye wannan, yana daga cikin salo na karɓar addu'a. Duk mai son Allah ya karɓa addu'a shi ya tashi ya wanka, in yi wanka ya kamsasa gurin da zai addu'a ɗin, inda turaren wuta ya saka, da dumar ya fesa mata turare, ya sa wa jikinsa turare, ya sa wa kayansa turare, carbin da zai addu'ar ma ya sa mai turare. To billahi lazi duk mala'iku sai sun kewaye shi, yana addu'ar suna sanda ta wajen Allah, na Allah amsawa ne, Allah amsawa ne. Amma ka je kana wari, gurin da za ka yi addu'ar yana wari, kai kanka kana wari, da dumar taka tana zarni, wai a haka za ka roƙi Allah ta ina? Sai dai ya kalli rahama abin da ya hukunta maka yi ma. Amma addu'a tana da tsari, tana da salo. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyibun. Allah tsarkakakke ne kuma bai karɓa sai mai tsarki sallallahu subhanahu wa ta'ala. Na'am.
ولأنه أيضا مما يحض على الجماع.
Wala annahu kuma watakila aidan kuma cewa mimma yahudduhu ala aljima'i, wannan yana daga cikin abin da yake karfafawa dangane da ɓangaren saduwa. Na'am.
ويعين عليه ويحرك أسبابه.
Wa yu'inu alaihi kuma yake ƙarfafa a gare ta din dai, a gare shi dai, wa yuharriku asbabahu yake motsa sababansa, dalilansa.
وكان حبه لهاتين الخصلتين لأجل غيره.
Wa kana hubbuhu, soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kasance lihataini alkhasalataini, ga waɗannan ɗabi'u guda biyu, li ajali ghairihi, domin waninsa.
وقمع شهوته.
Da kuma kiyaye riƙe sha'awarsa.
وكان حبه الحقيقي المختص بذاته.
Amma soyayyar haƙiƙa duk wancan da kaga manzon Allah yana yi, yana yi ne don wani. Allah ya sa an gane, yana yi ne don waninsa sallallahu alaihi wasallam, don wani ya amfana, don wani ya karu, don wani ya mata da yake kulawa da su su amfana su karu. Turare da yake sawa, kai sai an gaya ma turaren ne yake wa annabi kamshi ko annabi ne yake kamsasar da turaren. Ɗibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah. Aka sai na Ali ya gaya annabi da lokacin da annabi ya wafati, ya ji wani kamshi da tun da yake bai taɓa jin kamar sa ba. Ce ɗibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah, ka kamsasa kana raye, ga kamshin ka bayan ka mutu. Wa yake magana a nemo almuski? Shi in ya shafa kan yaro ma sai ya kwana 21 yana kamshi sallallahu alaihi wasallam. Don haka Duk abin da kaga manzo Allah yana yi ne ligairihi, dan waninsa ba, dan wai shi karan kansa ba. Amma soyayyarsa ta haƙiƙa, abin da annabi yake so na haƙiƙa, shi kuma ya yake?
في مشاهدة جبروت مولاه ومناجاته.
Kaji ko? Cikin kallon hadarar ubangijinsa ne. Abinda annabi yake so to yana cikin mushahadati jabaruti maulahu, kallon zatin Allah a ciki. To shine abinda annabi yake so da kuma munajati ga Allah.
ولذلك ميز بين الحبين وفصل بين الحالين.
Da haka ne aka raba wannan tsakanin wannan soyayya guda biyu, aka rarraba tsakanin halaye guda biyu. Na'am.
فقال.
Aka tafa ƙala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce,
وجعلت قرة عيني في الصلاة.
ka ji ko? Bayan ya ce an sa min soyayyar wasu abubuwa a cikin duniyar ku, sai ya ce almar'atu wa ɗibi, mata da turare. Sai ya raba tsakanin wannan, shi kuma ya ce wace ila qurratu aini fi sala. Me yasa ya ce qurratu aini fi sala? Saboda ita munajati yake da Allah. Ya fi son sallah kuma sama da waɗancan abubuwa ɗin, saboda wannan shine son sa na haƙiƙa sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
فقد ساوى يحيى وعيسى في كفاية فتنتهن.
Ya ce to a nan a yadda alƙali ya rubuta faƙar sawa Yahaya wa Isa, to a nan annabi ya yi daidai da Yahaya da Isa kenan a rubuce, amma a ma'ana kuma annabi ya kere wa Isa da Yahaya, ya ce fi kifayati fitnatahunna, cikin tsarwa daga fitinan nan ta mata. Kaga a nan annabi bai yanda Yahaya yake hasuran ko yanda annabi Isa yake mubattilu ko mutabattil, mai yanke alaƙarsa da mata, yanda annabi Yahaya yake ba ruwansa da mata. To kaga a nan sai na Rasulullahi shi ma yana wannan layin. To a bari mu ji daga ta ina kuma ya kere su. Lam yusawuka fi ulaka wa qad hala sanan minka dunahum wa sanahu. Ba ta inda annabi yake ɗaya da wani makaluki, ko da an jera ci gaba da tafiya malam, za ka ji inda aka bambanta, za ka ji inda annabi ya fuku, ya tsere, ya wuce, ba inda annabi yake jera da wani makaluki. Cewa ye tilkar rusul, sai ce faddalna ba'dahum ala ba'd. Wancanan ka waɗannan manzanni mun fifita sashin su akan sashi. Sashin nan duka malamai suka ce ba'dhum ɗin nan annabawa da manzanni duka ake nufi, ala ba'dhin ɗin nan annabi Muhammadu ake nufi.
صلى الله عليه
Shi ɗayan shi duk ya fifici waɗanda Allah ya turo. Ya sa ya ce inna katmal anbiya'i faqa arsalan biya'i. Inna katmal anbiya'i, kaga wannan cikamakin na annabawa, faqa arsalan biya'i, ya fifici duk wanda Allah ya turo da ya shine 10, kowa tara ne sallallahu alaihi wasallam. Ko ka ce biya'i da wannan dugungunan ɗaya shi yake da Hassan da Husaini, wani sa ba shi da si. Ko ka ce faqa arsalan biya'i ya ita ce ƙarshe a cikin huruful hijaiya, ai annabi shine ƙarshe cikamakin annabawa da manzanni, duk yadda kaga dama ka faɗa. To da haka da ya faɗa, ya ce sai ya ce to ba, amma ba irin su ba ne ko? Ya ce wa hum kulluhum gurrun saratun ajillatun wa ma kabna Abdullahi inda tawa'ifi fa Musa wa Ibrahima ma'a najl Maryam lahum rutubatun wal kullu amnun likaifi walakin mal muqtaru arfa'u mansiban. Duk inda ka ji an jero matsayi, an jero matsayi, to sai ka ji manzon Allah kuma an zo gurin da za a ce ma shi kuma ba irin su ba ne, ba irin su ba ne. Wa anna yudana fi makanin ladhi tada faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lan yudanu fi ilmin wala. Gashi nan duk inda ka ji malam Muhammadu bashar laysa kal bashar bal huwa kal yaqut bainal hajar. Shi haka Allah ya yi shi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وزاد فضيلة بالقيام بهن.
To ka ji ko? Amma shi ya fifice su ta ɓangaren kula da matan. Su ba ruwansu da matan ma, sun tsare sha'awar su ne don ijtihadi.
Shi kuma wancan ya tsare sha'awarsa ne, don haka Allah ya yi shi. Shi kuma annabi ga matan, ga kula da matan, kuma ga shi ba sa shagaltar da shi ga Allah. Wataƙila Isa da zai kula mata ba zai iya bautar Allah ba. Wataƙila Yahaya da zai saurari mata ba shi babu Allah, za su shagaltar da shi. Shi kuma annabi ijtama ya tara ga matan, yana da su su 11, ga shi yana kula da su, yana kawo musu su ci, yana kula da shiryarsu, yana kula da tarbiyyarsu, kuma bai taɓa barin Allah ba, bai taɓa manta saƙon Allah ba. Eh, kaga ya fifice su. Na'am.
وكان صلى الله عليه وسلم ممن أقدر على القوة.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance daga wanda yake da iko alal quwwati fi hadha, a ƙarfi akan wannan.